Akwai cutar da wallahi idan ta kama mutum za a iya cewa sihiri ne ko kambun baka ko hasada, za a iya cewa mamayu ne. Amma alamomin cutar zan fara faɗa a ƙarshe sai mu faɗi sunan cutar. Likitocin musulunci da likitocin zamani ba su samu saɓani akan bayanin illata a jikin mutum ba. Na farko, wannan cuta tana sa mutum yawan ciwon kai, tana sa mutum zafin ƙirji nan, tana sa kumburin ciki, tana sa gudawa, tana sa ciwon jiki, tana sa kafaɗanka kamar an ɗora ma kaya, tana sa faɗuwan gaba, tana sa saurin fushi, tana sa yawan faɗa, tana sa ƙaiƙayin ido, tana sa gani hazo-hazo, tana sa wahalar bayan gida, tana sa bayan gidan na zafi bakin duburan mutum. In ta yi yawa kuma tana fasa bakin dubura, sai ka ga bakin duburanka yana fitowa. Tana sa ka tsuguna a banɗaki ka yi ta ganin jini, ba daga duburanka ba ne, daga cikinka ne. Tana sa ciwon gaɓoɓi, tana sa in ka yi tsayuwan sallah ka ji tafin kafanka na zafi, tana sa in ka ji yunwa jikinka yi ta rawa, tana sa in ka ci abinci ka ƙoshi ka ji tashin zuciya, tana sa ƙaiƙayin ido, tana sa rashin bacci, tana sa mummunan mafarki, tana sa warin baki. Wannan ciwo in ka rasa, in ka lissafa kashi 10 cikin mu mutanen baƙaƙen fata, da Allah akwai wanda ya tsallake ciwon nan? To wannan ciwo ba basir bace, ba sanyi bace, ciwon ulcer ne. To idan ƙwayoyin cutan suka hau sai su taɓa ma ƙwaƙwalwa, sai ka kasa bacci. Kana kasa bacci sai ka yi ta firgita cikin dare, sai munanan mafarki, sai ya dinga sama zafin rai. Kowa yana yi kaga bai iya ba, sai yawan fushi, sai faɗa, wata rana kuma ya sa rama. Wannan cuta sunanta qurhatul mu'addada, wallahi ulcer ce. Kuma gaɓoɓinka ya dinga ciwo kenan, kuma kullum ka dinga zama. Kuma ku gane, ita ciwon ba illar ba, abin da muke ci shine illa. A ka'ida duk wanda yake wannan ciwon abu uku zai iya warkar da shi, amma sharaɗi sai ya bar abu guda tara. Na farko, duk wanda yake da wannan ciwon ya kiyaye, duk lokacin da ya je bayan gida in ya yi tsarki zai ji bakin duburarsa kamar man gyaɗa maiƙo. Na farko sai ya daina cin nama. Duk mai wannan ciwon in yayi ba, duk mai wannan ciwon in ya ci nama da yamma ko da daddare ya kwanta, cikinsa sai ya lalace. Sannan kuma na biyu, ba zai ci kifi ba. Sannan na uku, ba zai ci wake ba. Kuma yana cin biredi ya jawo kansa fitina. Bare ya sha miyan yakuwa. Biyar kenan ko? Na shida, idan ya ci soyayyen abu ko da waina ce sai ta dame shi. Na bakwai, in ya je hotel inda ake abinci miyan tumatiri mai magi sai ya dame shi. Sannan na takwas, duk lokacin da ya ci shinkafa da wake sai ya wuni jikinsa ba daɗi, ƙirjinsa da cikinsa na zafi. Sannan na tara, suka ce idan ya kasance ya ci abu mai ganye ko da albasa ɗanye, to sai ya shiga tashin hankali. To wannan in mutum yana da wannan jinya, me maganinsa a gurguje? Magani na farko suka ce duk wanda ya samu wannan ciwon ya yi haƙuri ya samu magani guda 2 zuwa 3, Da izinin Allah sai Allah ya warkar da shi. Kun ga gwanda da kuka raina ta? In aka samu ganyen gwanda aka sa tafannuwa aka tafasa, a tsakanin kwana 3 zuwa 4 za ka yi bacci kuma za ka yi gudawa, kuma duk abin da yake damunka na rikicin ciki zai rabu da kai insha Allah. Na biyu suka ce duk mutumin da yake da wannan matsala in ya samu 'ya'yan tafasa, kun san tafasa? A gyara shi a soya kamar da ake soya gyaɗa, a niƙa ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma, ƙaramin cokali da daddare. Duk wanda ya riƙe wannan suka ce a sati ɗaya ko baya iya azumi sai Allah ya bashi yadda zai. Amma ku kiyaye, a ƙarƙashin nan akwai masu amfani da irin wannan karatun su je su ɗiba wasu abin da ba a sani ba su soya su sa karatun su sira mutane. Fahzaruhum, ku guje su. Akwai wata mace a Kano sai ta je ta ɗebo tafasa ta soya, ba mu san yadda take ba, amma wannan ta sa murya na mata nasiha na ce ta daina. In ta cuci mutane da sunan wannan da'awan Allah ba zai batta ba. Akwai su a Kaduna, ba su da aiki, da Katsina da Kano, su sa muryar su cuci mutane. To muna addu'a in za su shiryu Allah ya shiryar da su, in ba za su shiryu ba Allah ya mana maganin su. Na uku, duk wanda